Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Dukan yabo da godiya ta tabbata ga Allah, wanda da ikonsa da kaddarawansa al'amura suke faruwa kuma suke gudana. Muna jaddada godiyarmu ga Allah ta'ala, wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa da yan uwa musulmi a cikin wannan yammaci mai albarka, yammaci na Lahadi, wanda yau 17 ga watan Shawwal, wanda shine watan 10 a cikin jerin watannin musulunci a shekara ta hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1447, wanda ya dace da yau nawa ne kamar yau ta na'am, 5 ga watan 4 shekara ta 2026 a yayin watan Bature. Allah ya haɗa ma wannan masallaci namu mai albarka, Masjidil Umma, kamar yadda muka saba cikin wannan cibiya ta Modibo Muqaddam Umar Kumo, saboda gabatar da ta'alimi kamar yadda muka saba daga littafin Riyadus Salihin, littafin Imam Nawawi, Allah masa rahama, da kuma bin sharhi daga littafin da Malam Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya rubuta, Allah masa gafara. Muna fata Allah mana jagoranci mai kyau, ya ba mu ikon mu faɗa da dai. Muna roƙon Allah ya ba wa kowa da ke jin abin da muke ikon aiki da abin da muke faɗa ko ake faɗa mana ko muke karantawa da kanmu a ko'ina. Karatunmu ya tsaya na ƙarshe a babu tauba. Mun yi hadisi na 15 a cikin wannan littafi mai albarka, wanda insha Allah ta'ala yau abin da za mu yi ko za mu ɗauka daga hadisi na 16 a wannan babi, babu tauba, wanda shi ne hadisin Abu Musa al-Ash'ari. An Abi Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari rahimahullahu radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يبسط يده ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. رواه مسلم. Da kuma hadisi na 17, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تاب قبل أن تطلع الشمس، من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. Wannan shi ma hadisi ne da Imam Muslim, sannan da kuma hadisin Imam Tirmidhi, hadisin Abu Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Khattab radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. Waɗannan hadisan guda uku waɗanda suke ɗaukan ma'ana kusan abu guda. Hadisi na farko daga cikinsu shine hadisin Abu Musa, wato Abu Musa al-Ash'ari, wanda ya fi shahara da wannan inkiya tasa, Abu Musa al-Ash'ari, wanda asalin sunansa Abdullahi ibn Qais, wanda ɗaya ne daga cikin manyan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda an yi hijira da shi sau biyu. Asalinsa kuma mutumin Yaman ne. Sannan yayi tsawon rai a rayuwa, domin ya kai har wajen shekara ta 42 zuwa 44 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wanda cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka yi wa baiwa ta murya a Qur'ani. Allah ya bashi Qur'ani kuma ya bashi murya mai zaki sosai na Al-Qur'ani mai girma, wanda shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yabon Abu Musa al-Ash'ari da wannan abin da Allah ta'ala ya masa na alheri murya. Yana cewa: laqad utita mizmaran min mazamiri Dawud alaihi salam. Hakika an baka wato daɗin murya irin yadda aka baiwa Annabi Dawud alaihi salam.
Saboda Annabi Dawud alaihi salam, Allah ya bashi sauti shi ma, wanda idan yana karatu muryarsa tana da daɗi a lokacin da yake karanta littafin Allah. To shi ma haka Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya bashi sauti sosai idan yana karanta Alƙur'ani mai girma, wanda ɗaya ne daga cikin abin da ake buƙata ga musulmai in za su karanta Qur'ani, su karanta shi karatu mai kyau, sannan kuma karantawa da murya mai daɗi. Kakan ƙara samun lada a lokacin da kake karanta Qur'ani mai girma da murya mai daɗi. Sannan mutum yakan fi jin daɗin Qur'ani a lokacin da yake jin mai karantawa ya iya karatu kuma yana da murya mai daɗi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Qur'ani da murya mai daɗi, kuma yana son mutane su karanta Qur'ani da murya mai daɗi. Yana cewa laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an, wanda baya rera Qur'ani baya tare da mu, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka sau da dama yakan so ya ji Qur'ani daga wajen sahabbansa, saboda sahabban sun iya karatun Qur'ani, tsira da mutum Allah sabbata a gare shi. Don haka mu yi ƙoƙari mu zama ma'abota Qur'ani, masu son karatun Qur'ani, wanda za su koyi karatun Qur'ani da kyau, sannan mu koyar da 'ya'yanmu ko mu sa a koyar mana da 'ya'yanmu karatun Alƙur'ani mai girma. Na'am. Allah ya daɗe shi wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga Annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, kala ya ce inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil layl, da dare Allah madaukakin sarki yana shimfida hannunsa li yatuba musii'un nahar, domin yayi tuba ma wanda ya aikata laifi da rana. Sannan wa yabsutu yadahu bin nahar, Allah yana shimfida hannunsa da rana liyatuba musi'u al-layl, domin yayi tuba ga wanda ya aikata laifi da dare, hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, har rana ta fito daga inda take faɗuwa. Allah yana haka, ba zai daina ba. Mana kullum Allah yana wannan, da safe yana yafe laifukan yan dare, sannan da dare yana yafe laifukan wanda suke aiki na laifi da safe. Kullum a cikin haka Allah yake, ba zai daina ba har ran da rana za ta fito daga inda take faɗuwa. Ina kenan? Yamma. Kamar yadda muka ga rana tana fita ta ina? Rana tana fitowa ta gabar, sannan kuma ta faɗi a ta yamma. A wannan shine hadisin Abu Musa al-Ash'ari. So wannan yana ɗaya daga cikin girmamawa ta Allah subhanahu wata'ala ga bayinsa, cewa yana yin tuba a gare su, kuma tuban baya zama yayi jinkiri. Duk da cewa abin da aka fi so ga musulmi ya zama mai gaggawan tuba bayan yayi laifi ba tare da jinkiri ba, saboda jinkirin wani lokaci yakan iya zuwa da abin da ba a so, saboda mutuwa za ta iya ɗaukar mutum bayan aikin da yake na sako, kila kuma bai samu lokacin tuba ba, sai zama bawa ya shiga cikin matsala. Amma dan mutum ya yi jinkirin lokaci tsakaninsa da laifinsa an ɗau lokaci mai tsawo, don ya tuba ba za a ce to shikenan zamanin tubansa ya isa ba, sai dai in rana ce ta kullo daga yamma, ko kuma lokacin da wato gargara ta zo ma bawa. Gargara shine lokacin da alamomin mutuwa suka zo ga bawa, a zahiri alamun mutuwa ya zo masa, mutuwa har ya zo ga makoshi, to wannan babu yadda za a yi a karɓi wato tuban bawa, kamar yadda ya zo a hadisi na uku daga cikin hadisan da muka karanta a yau, wanda ke shine hadisin wato Abu Abdurrahman Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab, wanda yake cewa inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Allah mai girma da ɗaukaka yana karɓan wato tuban bawa matuƙar dai ransa bai kai ga gargara ba. Rai ya kai ga gargara shine lokacin da rai zai zo zuwa alhuqum, makoshi, wanda daga nan kenan ake zare ran bawa ya zama an raba shi. Dan ana ɗauko ran bawa daga sawu, daga yatsan kafan mutum, daga nan ake fara tatso rai idan za a zare shi. Ana jawowa, ana tahowa da shi, ana haurawa da shi, yana haurawa har a zo da shi makoshi, sannan sai a zare shi. Lokacin da rai zai zo makoshi, to bawa ya zo gargara kenan. Dan haka duk wasu abubuwa na tafiya kusan sun tabbata, babu abin da ya rage illa a zare ran bawa. A daidai wannan lokacin idan bawa ya tuba daga barin laifi, ba za a yafe masa ba, ko kuma idan rana ta riga ta kullo ta yamma, a wannan lokacin ma ba za a yafe bawa laifi. Allah ya samu dace. So wannan hadisi da muka karanta na Abu Musa al-Ash'ari, wato a cikin sa Dalili ne da ke nuna cewa Allah madaukakin sarki yana son yin tuba ga bayi. In ya zo aya karar Allah na cewa inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son bayinsa masu yawan yin tuba, yana son kuma bayinsa masu yawan yin tsarki. Saboda haka Allah yana son tuban bawa. Mun wuce a hadisi da muka karanta a satin da ya gabata cewa Allah yana tsananin farin ciki dangane da tuban bawansa fiye da farin cikin ɗayanmu a lokacin da ya gane abin batansa, abinsa da ya ɓace mai amfani. Farin cikin Allah ya fi farin cikin wannan bawa da ya gane wannan abin da ya ɓata wanda ya yanke tsammani ya shiga. So kenan wanda yake nuna mana cewa Allah yana son bayi wato su tuba daga barin abubuwan da suke na laifi, kuma Allah yana ƙaunar wannan tuba ɗin. Sannan daga cikin fa'idojin wannan hadisi, tabbatar da cewa lalle Allah Maɗaukakin sarki yana da hannu, da yake cewa yana shimfiɗa hannunsa don yayi tuba ga wanda suke aikin laifin dare da rana, ko yayi tuba ga wanda suke aiki wato da daddare, ga wanda suke aikin laifi da rana. Yana shimfiɗa hannu, da aka ce yana shimfiɗa hannu kenan yake nufin cewa Allah subhanahu wataala yana da me? Yana da hannu. Bal ma yana da hannaye. Kamar yadda Yahudawa suka ce, Allah ya ba da labarin su a cikin suratul Ma'ida, wa qalat al-yahud yadullahi maghlula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Yahudawa suka ce hannun Allah na rowa ne, mana dunkulallen hannu ne wanda baya bayarwa, marowaci ne, in ji Yahudawa suka ce Allah marowaci ne. Shi ne Allah ta'ala mai musu da martani a kansu, ya ce gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. To su ne wanda wato suke marowatan, su ne masu dunkulallen hannu, an tsine musu albarka game da abin da suka kasance suna faɗi. Bal yadahu mabsutatan, bari dai hannayen Allah subhanahu wata'ala biyu shimfiɗaɗɗu ne. Hannayen Allah subhanahu wata'ala biyu shimfiɗaɗɗu ne. Haka wannan hadisin ma ya nuna cewa Allah yana shimfiɗa hannayen shi. So kenan Allah subhanahu wata'ala yana da me? Yana da hannu. Amma hannun Allah shi irin wannan hannun namu ne? A'a. Yaya hannun Allah yake? Babu wanda ya taɓa gani. Ballantana a yi mana bayanin ga yadda hannun Allah yake. Amma mun imani da akwai hannun Allah, wannan wajibin dukkan musulmi ne. Amma bayanin yadda hannun yake ko siffanta yadda hannun yake ko kamanta yadda hannun yake da irin namu, wannan laifi ne da kuskure mai girma. Don haka Allah yana da hannu. Tunda ya tabbatar wa kansa, to za mu tabbatar masa abin da ya tabbatar wa kansa shi. Amma ba za mu kamanta ba, domin ya ce laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Babu wani mai kama da shi, shi Allah subhanahu wataala, kuma shi mai ji ne, sannan kuma mai gani ne. To tunda yana ji kenan, jin ba irin jin namu ba, yanda muke ji da waɗannan farantan kunnuwan, ba da irin wannan Allah yake ji ba. To da me yake ji? Shi ya barwa kansa sanin abin da yake ji da shi. Yana da hannu, yana da hannu. Hannun irin waɗannan hannayen? A'a, ba irin waɗannan hannayen ba, domin Allah bai kama da halittunsa. Tunda bai kama da halittunsa ba, shi hannunsa ba zai kama da irin hannun halittunsa ba, irin waɗannan namu da sauran halittunsa waɗanda suke da hannaye ba irin namu ba. Domin mu ya mu ma a tsakanin junanmu ana iya samu suna ya haɗa mu a abu, amma kuma a zahirin abubuwan sai a samu cewa sun bambanta. Kaga ga kafa irin na ɗan adam yanda yake, yanzu da aka ce kafar akuya, kaga ta sha bamban da irin wannan kafar. Sannan idan aka ce wato kafan kare ya sha bamban da kafa irin wannan. In aka ce kafar shanu ko aka ce kafar raƙumi, duka kafofi ne amma sun sha bamban da juna. Sannan daga cikin abubuwan da ake aiki da su wanda ba masu halitta ba, ana iya cewa kafa, kafan mota, kafa, kafan mashin, kafa, kafan tebur, kafa, kafan abubuwa da yawa, wanda kowanne da idan aka ambace sai ga cewa ya sha bamban da irin nau'in wani kafan na wani abu wanda ba wannan ba. Ba shi kenan idan aka ce subhanahu wata'ala yana da hannu ko yana da wata siffa daga cikin siffofi da yana da wata gaba da ya ambata, ko da ɗan adam yana da irinta wato ta fuskar suna, amma ba zai zama irinta a haƙiƙa yanayin yadda halitta yake a ce iri ɗaya ba ne ba. To sai mu yi imani da cewa Allah ya tabbatar wa kansa yana da hannu, mu ma mun tabbatar masa da cewa Allah subhanahu wataala yana da hannu, amma ba tare da kamantawa ba. Wani lokaci wasu idan aka ce Allah yana da abu sai ce bai da shi. Me dalili? Dalili shine sai su ce domin idan aka ce Allah yana da shi to an kamanta Allah da mutane. To.
To gara a tsarkake Allah a ce Allah bai da shi. Za ka ce Allah bai da hannu, sai dai a ce Allah yana da ƙarfi. Da inda aka ce nassi hannu ne na Allah, sai ce abin da ake nufi ana nufin ƙarfin Allah ne, ana nufin ikon Allah ne, amma ba ana nufin hannaye ba. A'a, ai ba ku ne mafi sani akan Allah ba, ku ne mafi sani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da ayoyi da hadisai sun tabbatar wa manzon Allah subhanahu wataala a wasu sifofi, to sai mu tabbatar masa da su kamar yadda ya tabbatar wa kansa. Abinda ba za mu yi ba shine kar mu kamanta shi da na mutane, domin waɗancan masu neman tsarkakewan sai da suka lalata siffan, sannan sai suke neman tsarkake ta. A karon farko tukunna sai da suka kamanta ta da na ɗan adam ne ai. To sai suka ga cewa tunda ta yi kama da na ɗan adam, a kore a ce babu ita. To sai aka ce Allah bai da shi, domin an ce yana da shi, an ce kenan yana nan mai kama da ɗan adam. To kaga sun yi abu barna guda biyu kenan, kamantawa da kuma me, da korewa. To don haka abin da ke wajibin bawa shine imani da siffan da tabbatar da siffan ba tare da kore ta ba. Amma abin da ba a so shine kada mutum ya kamanta ta da siffa irin tasa ko siffa daga cikin siffofi ta halitta Allah subhanahu wataala na daban. Allah ya samu dace. Sannan wannan hadisin yana daga cikin fa'idojinsa, Allah madaukakin sarki yana karɓan tuban bawa ko da kuma bawa yayi jinkirin tuba in bai tuba a da wuri ba. Daga cikin fa'idojin hadisin, dalili ne da ke nuna cewa lalle ne rana idan ta bullo ta inda take faɗuwa, to lokacin karɓan tuba ya ƙare. Amma matuƙar rana bata bullo ta wancan wajen ba, ko matuƙar ran bawa bai zo ga alama makoshi na mutuwa ba, to hakika idan bawa ya roƙi Allah subhanahu wataala tuba, ana sa ran wannan bawan a karɓi tubansa. Yanzu kenan wannan rana da muke gani yanzu, ashe akwai wata rana da za a ce ta nan za ta bullo ta yamma inda take faɗuwa? Eh, wata rana za ta bullo ta wannan wajen. Duk da cewa tunda aka santa kullum abin da aka sani shine ga inda take bullowa, sannan kuma ga inda take faɗuwa. Amma tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, bakinsa baya ƙarya, tabbas wannan abu akwan a tashi akwai ranar da wannan abun zai faru babu makawa, ranar da za a ce wannan rana ta juya ta fito ta inda a nan ne take faɗuwa, ma'ana kenan za ta fito ta yamma. Idan mutane suka ga wannan yanayin, duk duniya kowa zai yi imani ga Allah subhanahu wataala, da Yahudawa da Nasara, Kiristoci da kowa, duk wanda ba a addinin Allah yake ba, in ya ga rana ta bullo ta yamma, babu wanda zai rage da sauran aiki na wani addini ba da musulunci ba. Kowa zai ce ya yi imani da Allah subhanahu wataala. Amma kuma wannan imanin ba zai amfani ba, domin lokacin yin imanin ya ƙure. Da ake buƙata, ana buƙata bawa ya zama yana da imani, yana da aiki kafin rana ta bullo ta wannan wajen. Domin da zarar rana ta bullo ta wannan wajen, to dan mutum ya ce ya imani ga Allah, imanin ba zai yi ba. To haka nan duk wanda ya ce ya tuba, to shi ma tubansa a lokacin ba za ta yi ba. Duk wanda ya ce ya tuba a lokacin da rana ta bullo ta yamma, shi ma babu magana tubansa, babu ba ta amfani. Za ka tuba tana amfani ne gabanin bullowar rana ta wannan wajen yamma. Sannan imanin bawa zai iya yin amfani ne idan ya zama da ya yi imani gabanin rana ta bullo daga inda take faɗuwa. Allah ba mu ikon gaggauta tuba kafin rai ya kai ga hali. To duk wanda ya tuba, Allah subhanahu wataala mai karɓan tuban bawa ne, kamar yadda Allah din madaukakin sarki ya tabbatar mana da wannan. Na'am. Sannan shi Malam Usaimin yake cewa gare ka kai bawa musulmi, gaggawan tuba daga laifukanka da zunubanka da tubuwa daga barin duk abin da kasancewa aiki ne na sabon Allah. Kada ka yi sakaci, domin babu wanda ya san yaushe ne a lokacin tafiyarsa. Sannan mutum ba zai gushe ba, wani lokaci yana yi wa kansa jinkiri, ai zan tuba, ai zan tuba, ai zan tuba, ai zan tuba, in ba sa'a ba har abin da ake jin tsoro ya faru. Mana yana ganin akwai lokaci ai, da haka babu damuwa, zai barna ai zai tuba, ai akwai lokaci har yanzu da sauran time ai. Waye ya gaya maka akwai sauran time? Akwai wanda aka tabbatar wa cewa dole sai ya kai shekaru abu kaza kafin ya rasu? Babu. Akwai wanda aka ce dole sai ya kamu da ciwo kafin ya mutu? Ba dole ba ne, domin wasu suna yin ciwukan kuma su tashi, sannan wasu kuma na wayan gari ba su da ciwon komai, amma kuma ba a waye gari da su ba cikin rayayyu. Don haka kenan a kowane lokaci mutum yana iya tafiya. To kamata yayi da zaran bawa wani aiki na laifi ya gitta a cikin ayyuka, to.
To sai ya gaggawan tuba ga Allah subhanahu wataala, tunda mun yi sa'a idan mutum ya tuba Allah subhanahu wataala zai karɓi tubansa. Hadisi na gaba, hadisi na 19, wato a kuma wannan babi, babu tauba, hadisin Zir ibn Hubaysh, wanda shi Zir ɗaya ne daga cikin tabi'ai. Malamai suka ce ya riski jahiliya, amma dai Allah bai bashi nasarar ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba har Annabi ya rasu. Shi kuma dama sahabi shine wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya yi imani da Annabi, kuma yana nan akan wannan halin har mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine sahabi. Wato koda a zamanin ne ya kasance a zamanin Annabi na raye, to sai ya kasance wannan bai yi imani da shi ba, amma kuma ya ga Annabi yana tare da shi. To sai bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan sai zo ya karɓi musulunci. To shi ba sahabi ba ne. Da shi ya taɓa ganin Annabi, amma lokacin da ya ga Annabi bai da imani da Annabi. Bayan rasuwan Annabi ne sai ya dawo ya zama mai imani. To wannan imani sa a bayan rasuwan Annabi baya bashi daraja ta me? Ta kasancewa sahabi. Sai da kira shi tabi'i, domin tabi'i su ne waɗanda suka biyo bayan sahabbai. Ma'ana su ne wanda su sun ga sahabbai, ba su yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa ba, amma sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sahabbansa, ko kuma a bayan rasuwansa suka yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ga su ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su ne tabi'ai, waɗanda suka biyo bayan su su ake kira tabi'ut tabi'in. To sannan har aka iso kanmu, wato 'yan baya. Matuƙar da mutum ya kasance da imani a kowane zamani ya zo, a kowane yanayi yake, da yardan Allah yana cikin mutanen kirki, ana fata makomarsa ta zama kyakkyawa ce. Allah ya sa makomar mu gaba ɗaya ta zama ita ce aljanna. To wannan Zir bin Hubaysh ya ce ataitu Safwana ibn Assal, na zo wa Safwan ibn Assal radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Shi kuma wannan Safwan din sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace na zo masa as'aluhu, ina tambayar sa anil mashi alal khufain, dangane da hukuncin yin shafa akan huffi guda biyu. Huffi su ne takalman da mutum yake sakawa sawu a ciki, wanda suna da ɗan tsawon da za su rufe idon sawu. Idan mutum ya sanya su har suka rufe masa idon sawu, to sunan takalman huffi, ko na fata ne, ko na roba ne, ko na ƙarfe ne, ko na leda ne, ko na menene, to mutum ya sa huffi kenan. Mun gane ko? Idan mutum ya sa nau'in takalman da sawunsa a cikin su yake, kuma har idon sawun masu rufu a cikin wannan nau'in takalmin, za a iya kiran wannan takalmin da suna mai huffi. Duk abin da ake da huffi za a yi da wannan nau'in takalmi, ko na leda, ko na ƙarfe, ko na fata, ko na roba, ko na menene, ko na katako, za a yi masa amfani da me? Da suna cewa a wannan huffi ne. Abubuwan da ake da huffi za a yi da shi. Yace ya zo ne ya tambaye shi dangane da yin shafa akan waɗannan takalma guda biyu waɗanda suke sau ciki masu rufe irin sawu. Wa qala, sai ya ce ma za a bika ya Zir, me ya kawo ka ya kai Zir? Sunan tabi'i kenan Zir. Me ya kawo ka? Wa qultu, sai nace ibtigha'a al-ilm, na zo neman ilimi. Domin su magabata ba sa wasa akan neman abin da zai musu amfani. Za su iya tafiya mai tsawo wajen wanda suke ganin ya cancanta a fahimci wani abu a wajen shi don a fahimci wannan abu. Ba sa ganin wani wuri ya yi nisa. Sannan idan suna da buƙata ba sa tsayawa su yi daka ko su yi yadda suka ga dama, suna zuwa su tambayi yadda ake yi. Sannan idan sun samu tababa da shakka akan al'amura, suna ƙoƙari su tambaya domin su waye daga al'amarin, domin ya zama da shakkan da suke kai ya kau daga barinsu. In ba su mutum ya zama yana bauta Allah subhanahu wataala akan shakka. Ana so ka zama kullum akan abin da kake na aikin addini, kana da yaƙini akan abin da kake kai. To faqala, sai shi wato Safwan ibn Asal ya ce innal mala'ikata tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlub. To ka sani, tunda neman ilimi ka zo, lallai mala'iku suna sanya fuka-fukansu ga mai neman ilimi saboda yaddansu da abin da yake nema. Duk ɗalibin ilimi a inda ya je neman ilimi, Allah subhanahu wata'ala yakan sa albarkar har mala'iku su sanya fuka-fukansu A inda wannan mai neman ilimi yake zama, tare da cewa ba ma ganewa, tare da cewa ba ma ji, amma tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, ya zama wajibi mu yi imani da haka. Mala'iku suna zama inda ake karatu na ilimin addini, suna zama a wannan wajen, suna baza fuka-fukansu saboda neman yadda na abin da mai neman ilimin yake na wannan aikin, tare da cewa ba ma ji, ba ma jin motsin fuka-fukansu, ko ya taɓa mu, ko a kansa muke, ko laushinsa, ko wani abu mai kama da haka, ba abin da muke ganewa. Amma tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, kaga ai ya zo a hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kashi ɗaya na ukun ƙarshen dare ya zo, Allah madaukakin sarki yana saukowa saman duniya, yana cewa waye yake tambaya a bashi, waye yake da buƙata a karɓa masa, waye yake da kaza a yi masa, har zuwa lokacin da alfijir yake. Amma wane ne wanda ya taɓa tashi a daidai irin wannan lokacin ya ji maganar Allah ɗin yana faɗan wannan cewa waye mai tambaya a bashi, waye mai roƙo a biya masa buƙata, waye mai kaza a masa? Akwai wanda ya taɓa ji? Babu wanda ya taɓa jin wannan maganar. Amma tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, maganar haka take, kuma Allah ɗin yana yin ta ba tare da mun sani ko muna ji ko muna ganewa ba, amma zama wajibi mu imani da wannan. Don haka ya ga masa cewa mala'iku suna yarda da abin da ɗaliban ilimi suke yi, har suna sanya fuka-fukansu saboda girmama ɗalibin ilimi. Wannan yake nuna falalan ilimi, amma wani irin nau'in ilimi? Ilimin addinin musulunci, ilimi na shari'a, shi ne wanda ya samu wannan falala, ba ilimi na harkar duniya ba. Malamai suka ce ilimi na harkar duniya yana nan ga harkarsa ta duniya, amma ilimi na harkar lahira, ilimi na addini, to shine wanda yake ɗaukan irin waɗannan falala da kake ji ana faɗa a ayoyi da hadisi. Allah na cewa yarfa illahu alladhina amanu wallazi minkum walladhina utul ilma darajat. Allah na daga wato darajar masu imani cikin ku da ma'abota ilimi. Wani irin nau'in ilimi? Ilimi ne na addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila janna. Duk wanda ya nemi hanyar neman ilimi, da wannan Allah zai sauƙaƙa masa hanyar da za ta kai shi zuwa gidan aljanna. Wani ilimi? Ilimin shari'a, ilimin addini. Shi yasa Imam Shafi yake cewa kullul ulumi siwa alqur'ani mashghalatun ila alhadith wa ilm alfiqh fi ad-din. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka waswasu shayatin. Haka Imam Shafi yake cewa kowane ilimi da kake gani saɓani alqur'ani mai girma, to wannan wani abu ne kawai shagala, sai dai idan hadisi ne ko kuma ilimin fikihu na sanin addini. Domin ilimi, hakikanin ilimi, ma'ana wanda zai yi wa bawa amfani duniyarsa da lahira gaba ɗaya, to shine ma kana fihi haddasana, wanda zaka ji ana cewa haddasana. An ce haddasana ma'ana hadisi kenan, ko haddasana wani an wani, wani ya ba mu labari, wani ya ba mu labari, wani ya ba mu labari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. To wannan shine hakikanin ilimi mai amfani. Wa masu zaka waswasu shayatin, da abin da ke ba wannan ba, to baya rabuwa da waswasi na shaitan a cikin shi. Yayin da zaka kuma wani yana fifita sauran ɓangarorin ilimi na duniya waɗanda ba na addini ba fiye da kowanne. Ba mamaki kila saboda tasirinsa da yake gani na zahiri iya wannan. Domin galibi ilimin duniya tunda na duniya ne, a nan ake ganin alfanunsa, wanda shi ma kuma idan za mu duba za mu ga cewa ba kowa ne daga cikin wanda ya neme shi ko ya same shi wanda yake samu alfanun nasa a duniyar ba. Amma shi ilimin lahira, ilimin addini yana yi wa bawa amfani ne a duniyarsa da lahira. Domin a duniya an ɗora maka aiki da za ka yi na bauta, wanda wannan aikin ba zai yi ba dole sai da ilimi. Sallar da za ka yi sai ka santa. Domin manzo Allah ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga na yi sallah. Idan ba mu san yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah ba, za mu irin yadda yi? Ba za mu irin yadda yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haji, ya ce khudhu anni manasikakum, ku yi aikin hajji ku irin wanda kuka ga na yi. Idan ba koya muka yi muka san irin yadda manzo Allah ya aikin haji ba, za mu zo mu yi aikin haji irin yadda manzo Allah ya yi? A ba za mu yi ba. Ba shikenan, kaga ilimin addini yana amfanin musulmi a duniya, domin ayyukan da Allah ya ɗora masa wanda zai yi su na shari'a a duniya da yake yin su. To idan ya samu wannan, zai samu falalan wannan ilimin da albarkarsa da alherinsa kuma a makoma a gaban Allah subhanahu wataala, saboda yayi ilimi, saboda yayi aiki da ilimi, to sai ci gajiyar ilimin a gaban Allah subhanahu wataala ranar kiyama. Allah ya samu dace. Don haka kenan hakikanin jahilci shine jahiltar mai addini, ba rashin ilimi na zamani shine jahilci ba. Idan wannan jahilci ne, to mafi munin jahilci shine da aka ce mutum yayi asaran rashin sanin addini. Wannan ita ce jahilci da tafi kowace jahilci girma, wanda kuma ba ita ce wanda mutane wasu ayo suke gani cewa shine ɓangaren jahilci ba, ko ba ka ba ne? Domin za ga mutane sun karkata wajen neman ilimin abin da ya shafi harka ta duniya ba gaggautawa. Domin da wahala ka samu wani a ce maka bayi da wani abu na certificate a ɓangaren abin da ya shafi mai harka ta mai ta ilimin duniya, ko ya yi firamare, ko ya yi sakandare, ko ya yi jami'a, ko ya yi wata babban makaranta, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza. In ba wannan ba kuma za ka samu cewa da wannan ilimin na duniya ya samu wani ɗan tsaraba da zai samu yadda zai yi rayuwa da shi. Ya yi rubuta sunansa, ya yi rubuta sunan mutane, ya iya rubuta lissafi, ya iya rubuta abubuwa da yawa. To sai ka dawo da shi ɓangaren addini. Ɗan wannan kaɗan ɗin da ya sani a ɓangaren ilimin duniya, da kamar sa ya sani a layin ilimin addini, to da ba ƙaramin mutum ba ne shi a addini. Domin wannan wanda ya shekara 6 a firamare, ya ƙara shekara 6 a sakandare, shekara nawa? 12, in bai ƙara biyu a sama ko huɗu a sama ba. To idan da a layin addini zalla ya zo ya ɗauki waɗannan layukan yana ta koyo, ya koyi wani abu na addini shekara 6, ya yi ta koyo a addini shekara 6 ƙari, ya ƙara koyo akan addini shekara 4, ya ƙara koyo akan addini shekara kaza. Wannan ba ƙaramin mutum ba ne ai. Ba ƙaramin shehin malami ba ne wanda ya samu wannan dama. Saboda haka irin yadda ka bawa harkar ilimin zamani kulawa da lokaci mai tsawo da ka ɓata a kansa wajen neman shi, to zo ka ba da ɗaya bisa ukun abin da ka bayar a wancan wajen neman ilimin addini ka gani. Amma da ba sa ba da wannan lokaci. Da ba sa ba da wannan lokaci. Don me yasa? Saboda ba a cika ganin natija, ma'ana result na abin a zahiri ba mafi yawa. Amma shi wannan yanzu ana ganin to ai ya zama kaza, yana da certificate, da certificate ɗinsa zai iya neman aiki abu kaza, ko zai zama kaza, ko zai koyi kaza, ko zai yi kaza, ko zai yi kaza. Allah ya sa mu dace. Don haka ya tambaye shi, ya ce da shi ya zo ne neman ilimi. Fa qultu, sai nace, innahu qad hakka fi sadri almashu ala al-khuffaini ba'da al-gha'iti wal bawl. Na kasance yana mun kaikayi a raina, a kirjina yana mun kaikayi yin shafa akan huffi bayan mutum yayi bayan gari, sannan bayan mutum wato yayi bawali. Amma wani abun yana damuna sosai. Menene damuwarsa? Damuwarsa shine ya samu labari cewa ana yin shafa akan huffi guda biyu. Sannan ko da a ce alwalan mutum ta warware ne dan ya je bayan gari ko don ya je ya yi fitsari, idan ya dawo ya sake alwala sabuwa, to idan ya zo ba zai zoɓe kafafunsa daga cikin takalman ba, sai ya yi shafa a kansu. Kuma ko da safa ne ma suna ɗaukar hukuncin wannan. To wannan abun na damunsa, a ce har mutum ya bayan gari kuma ba zai sake cire kafansa ya wanke su ba, sai ya shafa. To wannan shine abin da yake masa kaikayi a rai, dalilin da yasa kenan ya je wajen Safwan ibn Assal domin ya masa tambaya akan wannan al'amari. Sai ce wa kunta mir'an min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi kai sa'a kai sahabi ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ji'tu as'aluka, na zo nake tambayanka domin ka ga min yadda al'amari yake. Sai ce hal samitahu yazkuru fi dhalika shay'a, shin ka ji shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ambatan wani abu a cikin wannan, ko akwai abin da ka sani game da wannan? Qala na'am. Sai Safwan bin Attal ya ce ƙwarai, kana ya kasance, ma'ana manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, ya amuruna, yana umurtan mu, idza kunna safaran aw musafirin, a lokacin da mun yi tafiya ko muna hanyar tafiya, muna cikin tafiya, Allah nanzi'a khifafana, kada mu zare wato waɗannan takalma na mu sawu ciki, salasata ayyamin, tsawon kwana guda 3, wa layaliyahunna, sannan da kuma dararen su, illa min janaba, sai dai in dan janaba ce ta same mu. Lakin min gayatin wa qawlin wa nawm, amma saboda dai kawai mutum ya je bayan gari ko yayi fitsari ko yayi bacci, a'a, wannan babu abin da zai hana shi wato yin shafa akan hukunsa. Zaka kenan yanzu kaga abin da yake masa taraddadin nan ya samu tabbacin sa daga wajen wanda ya ji a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Safwan ibn Asal.
To ya bashi amsa abin da ya zo nema. Don haka shafa akan huffi yana da asali a addini. Sannan malamai suka ce za a iya shafa akan jaurabi, wanda yana ɗaukan ma'anan safa a yau. Safa da mutum zai saka, za a iya yin shafa a kansa, ko takalman da mutum zai saka, idan dai irin sawu sun rufu, mutum zai iya shafa a kansu. Musamman wanda watakila ɗabi'an aikinsu akwai sanya irin waɗannan manyan takalma ko kuma takalma masu zurfi, sannan yawan cire su da mai da su zai iya damun su. Misali yanzu wanda suke aikin lebura a wasu wurare, za ka samu cewa ƙafafunsu na cikin waɗannan takalma, saboda yana aikin siminti ko yana aiki a wajen da za a iya taka wani abu mai tsini da sauransu. Kullum ƙafafunsa suna cikin irin waɗannan abu saboda sha'ani irin na aikin shi, ko yana aikin hanya, yana aikin kwalta da sauransu, ko jami'in tsaro ne, ɗan sanda ko soja ko wani jami'in tsaro daga cikin jami'an tsaro da ake da su waɗanda suke sanya manyan takalma. To duka da za su yi amfani da wannan rahusan, ba dole mutum sai ya dinga zare takalmansa domin ya dinga kukkunce igiyoyinsu, sai ya ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya gama, sannan ya zare safansa, sannan ya wanke kafafunsa, ya sake mai da safansa, ya sake zura kafansa, ya sake kulle igiyoyinsa, sai ga ya ɗauki lokaci mai tsawon lokaci akan wannan. Don haka kenan an halatta masa zai iya shafa akan hufinsa, ba shi da matsalar komai. Idan an halatta masa shafa akan hufi, sannan kuma shari'a ta halatta mutum yana yin sallah ma da takalmi kamar yadda muka sani. To duk masu irin waɗannan ɗabi'un ayyuka an musu sauƙin da za su iya samun sassauci, ba sai sun sha wahala game da wannan ba. To sannan idan mutum ya shafa akan hufi, idan mazauni gida ne, an ba shi dama ya yi amfani da wannan garaɓasa ta tsawon kwana ɗaya da wuni ɗaya. Idan kuma matafiyi ne, yana hanyar tafiya ko ya yi tafiya, an ba shi dama ya mori wannan garaɓasa ta kwana 3. Ka kaddara cewa kwana 3 nan duka da ya yi, alwalarsa ba ta warware ba, ka kaddara. Kaga yanzu ya zama mai tsarki kenan. To amma da kwana 3 ya ƙare, idan zai sake wata alwala sabuwa, ta da ba ta warware ba, amma yanzu time ɗin shafa akan hufi ya wuce. Da haka yanzu ko da alwalarsa ta da tana nan, idan zai sake shafa, idan zai sake alwala, ya zama wajibi yanzu don ya wuce time da aka bashi, saboda a gida yake kwana 1 da wuni 1, ko a tafiya yake kwana 3 da dare 3, kwana 3 da wuni 3. To yanzu idan zai sake alwala kenan sai ya zare kafafunsa, ya sake wanke su kafin ya sake mayarwa, don ya sake samun dama in a gida yake na kwana 1 da ƙarin wuni 1, ko in a matafiyi yake na kwana 3 da ƙarin wato wuni 3. Mun gane abu ko? Saboda muddan ya wuce, time ɗin da aka bashi ya ƙare. Don haka kenan yanzu zai sake wata sabuwar alwala, abin da zai ke. Allah sa mu dace. Sannan suna da sharadi shi shafa akan hufi, kamar yadda malamai suka bayani. Daga cikin sharadin su shine dole mutum idan zai sa su ya zama ya sa su ne yana da tsarki. Abun nufi shine yayi alwala kafin ya saka su, ya wanke har da kafafun kenan. To sannan sai ya zura su a cikin safan ko ya zura su a cikin takalman. To wannan shine zai bashi dama an jima idan yana buƙatar sabunta alwala, ko da bata lalace ba, ko kuma wannan alwalan ta lalace saboda bayan gari, ko saboda zuwa fitsari, ko saboda yayi bacci, ba dan janaba ba, ba kwanciya yayi mafarki ba. Domin idan janaba ce ta faru, to ba makawa zai yi wanka, zai wanke kansa, zai tuɓe takalmansa, zai wanke kafafunsa. Amma ba janaba bace, idan zai sake alwala an jima ko gobe, to kawai shikenan ya ishe shi. Idan ya zo wajen kafa sai ya iba, sai ya shafa akan kafa. Kamar yadda in ka sa ruwa za ka yi shafan kai, haka in ka sa ruwa ka shafa a hannayenka za ka yi shafa akan me? Akan huffin sama, kuma sama ake shafawa. Idan wannan shine saman kafan, to nan saman ake shafa, ba ma ƙarƙashin sa ake shafa ba. Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala yana cewa law kana ad-din bil ra'yi lakana asfala al-khuffi awla bil mashi min a'la, wa laqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yamsa min a'la khuffaihi. Idan da ce addini na ra'ayi ne, to idan mutum zai shafa a huffi, zai shafi ƙarƙashin huffi ne, don shi yafi dacewa kenan. Amma hakika ni da na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shafa kan huffinsa, saman yake shafa ba ƙarƙashin su ba. So wannan yake nuna mana cewa idan za a yi shafa akan huffi, sama ake shafa. Abun mamaki, yan Shi'a ba su yarda da shafa akan huffi ba, tare da cewa hadisin da ya yi ruwayan shafa akan huffi hadisin Sayyidina Ali ne radiyallahu ta'ala, wanda shine suka fi yarda da shi daga cikin kulafa ar-rashidin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai zama kuma hadisin nasa ne.
Amma duk da haka kuma sun yi watsi da shafa akan huffi, ba su yarda da shi a matsayin cewa addini ne wanda za a amfana da shi. Allah ya samu dace. To sannan idan mutum ya sanya su yana ɗauke da alwala, to sai malamai suka ce misali alwalan da ya wanke kafa ba abin da ya zama madadin alwala ba. Kamar misali a ce mutum yana tafiya yana neman ruwa bai samu ba, zai yi sallah babu ruwa, me aka halatta masa ya madadin wannan? Taimama. To kaga ai taimama dama yana tsaye da aiki na iya tafuka da yana da fuska. To don haka kenan kaga babu maganar wanke kafa a ciki, amma kuma halatta masa yayi sallah. To yana tare kuma da huffi. To an jima idan ya samu ruwa, tunda dai wancan sallan da ya ta baya an halatta masa yin sallar da aikin taimama, amma bai wanke kafafunsa ba. To kenan bai sanya huffi kafin tsarki ba, kafin alwala ba. To zaka yanzu ya samu wani sabon ruwa, shi ba zai ce ai tunda ɗazu na yi wata sallah da haka yanzu kawai zan yi shafa akan huffi ba. A'a, ba zai shafa akan huffi ba, domin shar'in shafa akan huffi dama kafin a sa su sai in ya zama an wanke su, an yi alwalan da an wanke kafafun, sannan aka zura su akai. An jima ne in za a yi wata, to sai zama ta ɗauki wato wannan rahusa na cewa ba sai an sake zare kafafun ba. Sharaɗi na biyu shine ya zama na sun lulluɓe idon sawu, ba suna ƙasa da idon sawu na mutum ba, ya zama sun lulluɓe idon sawu a bawa. Wannan yana ɗaya daga cikin sharuɗa na yin shafa akan hukun. Sannan kuma ga mazaunin gida ya zama da ba zai wuce kwana 1 da rabi ba. Sannan ga wanda yana nufin kenan kwana 1 da wuni 1, ga wanda yake matafi kuma ya zama da ba zai tsallaka wato wuni 1, ai wuni 3 da kwana 3 ba. To sannan abu biyu na ɓata shafa akan huffi. Idan mutum ya shafa akan huffi haka kawai sai ya ce kafansa sun yi tsami, zaka zai zare su daga cikin takalmi ko daga cikin safa don ya huta. Da zaran ya zare su, kula alwalarsa ba ta warware ba, to shafa akan huffi ya ɓaci. Haka in zai sake alwala, to sai ya sake wanke waɗannan kafafun kenan. Haka kuma idan janaba ta samu mutum, to janaba ma tana rusa shafa akan huffi. Dole kenan mutum idan zai sake, sai ya sake yin alwalar da zai wanke kafafunsa kafin ya sake shafa akan huffi a karo na gaba. To haka wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu warkuwa daga bayani na hakika akan yadda wato ake yin shafa akan huffi. To sannan sai ce da shi, fa qultu, sai nace, hal samitahu yazkuru fil hawa shay'a? Shin kaji ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ambatan wani labari akan abin da ya shafi son wani, ƙauna? Kaji yana ba da labarin wani abu akan wannan? Qala na'am, sai ce eh, kunna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance tare da manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, fi safari, a wata tafiya. Wa baina nahnu indahu, lokacin da muke wajen shi, izna dahu arabiyyun, sai wani balarabin kauye ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bi sautin lahu jahwari, da murya sosai, ya daga murya yana dirkawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kira daga nesa. Wanda suka sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da ladabi da biyayya da da'a, ba sa kiran manzon Allah da sunansa da yanka ma, sai dai su ya nabi Allah ko ya rasulullah. Shi yasa da zara a majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ji wani ya ce Muhammad, to sun tabbatar da cewa wannan bako ne, mu duk yanda aka yi ba kauye. To wani lokaci suna son hakan ma domin za a iya yin wasu tambayoyi da za su karu da shi. Amma dai su da suka saba zama gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ihtiram, mana akwai ladabi, akwai girmamawa, akwai darajawa, akwai girmamawa. Ba a so mutum ya daga sautin sa fiye da sautin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a son daga murya akan muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kada ku daga muryoyinku sama da muryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kuke daga murya akan junanku in za ku yi magana. Manzo Allah ana so ai da ladabi, ai da murya ƙasa ƙasa sosai. Haka ake son yin magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ga wannan mutumin ƙauyen, balarabin ƙauye, yana yi da ƙarfin gaske, yana ya Muhammad. Wa ajabahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nahwa min sauti. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, ya kalli ta inda muryan ya zo na kira, sai ya juya ta wannan wajen, sai ya ba da amsan wannan sautin da ya jana kiransa da shi, yana cewa ha'un, ma'ana kamar yana amsawa kenan gare shi, shi wannan mai kira. Fa qultu lahu, sai na ce masa, waye mai magana kenan? Safwan ibn Asal, wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai na ce masa wai hak kabun ughdut min sautik, ka sassauta muryarka, ka rage muryarka, domin yana so ya ga masa cewa da wa yake magana kenan.
Innaka inda nabi sallallahu alaihi wasallam, kana wajen annabi ne fa, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Wa qad nuhita an hadha, kuma an hana ka wannan. Waye hana? Allah da ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, yana gaya masa kenan an hana ka wannan. Wa qala, sai ya ce wallahi la aghdud, wallahi bazan bari ba, bazan rage muryan ba. To ina ruwansa shi, ya san wannan hukuncin ne? Ai bai san wannan hukuncin ba. Mutumin kauye kenan, babu abin da ya dame shi da doka da shari'a da tsari, wanda kuma har yanzu muna ganin tasirin irin waɗannan abubuwan a wajen mutanen ƙauye, ko ba haka ba? Abin da yake sun sani, wato abin da suke rashin sani a kansa, sai su baka mamaki akan yadda suke ɗaukar hukunci na abubuwa, ko kuma akan yadda suke karan tsaye ma abubuwa na addini. Saboda me? Saboda jahilci na da yawa a ƙauye, amma waɗanda ke binni galibi sanin su yafi yawa akan wato mutanen ƙauye. Shi yasa ba a taɓa yin annabawa mutanen daji ba, ba a taɓa yin annabawa mutanen ƙauye ba. Duk lokacin da za a yi wani annabi daga cikin annabawan Allah, to ana yin annabi ne daga cikin mutanen gari. Dan me? Saboda jafa'in mutanen ƙauye. Idan da can za a yi, to jafa'in da za su yi yana da yawan gaske. To shi yasa ake son mutum ya zama mai yawan alaƙa da birni, ko da lokaci ne bayan lokaci. Ba cewa ake zama a ƙauye matsala ba ne ko damuwa ba ne ba, amma alaƙar mutumin ƙauye da addini ba ta da yawa kamar alaƙar mutumin gari da addini. Shi yasa ake so ko da a ƙauye mutum yake, lokaci bayan lokaci ya dinga shiga gari, domin ya dinga samun abubuwa na addini wanda zai karu da su, wanda za su masa amfani. Allah ya samu dace. Yace shi ba zai rage muryarsa ba. Qala al-arabi, sai wannan balarabin ƙauyen ya ce, almar'u yuhibbu almar'a wa ma yalhaq bihim, almar'u yuhibbu alqauma wa ma yalhaq bihim. Yana tambayar manzo Allah kenan, mutum ne yana son mutane amma bai iso su ba, ma'ana bai iso su a aiki ba, domin aikinsa ba irin nasu ba ne, sannan bai kasance tare da su ba. Qala nabi sallallahu alaihi wasallama, annabi tsira da amincin Allah subhanahu gare shi ce, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so yawmal qiyama, ranar kiyama. Ko da aikinsa bai kai irin na annabawa ba, amma yana son su. Ko da aikinsa bai kai irin na sahabbai ba, amma yana son su. To Allah zai sanya bawa da waɗanda yake ƙauna ranar kiyama su kasance a waje guda wajen tarayya. Wannan hadisi hadisi ne mai girma da yake nuna mana falala da daraja hatta gare mu, mu al'ummar da ba mu riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwa ba, amma ƙaunar mu da shi da ƙaunar mu Allah da son mu manzon Allah da son mu addinin Allah zai sa Allah subhanahu wataala ya sanya mu kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda wannan soyayya. Zaka mutum yana tare da wanda yake so a ranar kiyama. Haka idan ma mutumin na banza ne mutum yake son sa, to zai kasance tare da shi kenan ranar kiyama. Allah tsawaka. Zaka shi sa ake so soyayyar mutum ya zama soyayyarsa da mutanen kirki, soyayyarsa da sahabbai, soyayyarsa da manzo Allah, soyayyarsa da bayin Allah na ƙwarai, domin ma za a haɗa ka tare da irin wanda kake soyayyarsa, mutanen kirki. Haka wanda yake soyayyarsa da kafiri, to mahaɗansu kenan zai zama ɗaya ne ranar kiyama, wanda kuma abu ne wanda yake da haɗarin gaske, domin su har abada babu yadda za a yi su soka. Amma wani yana tunanin cewa a'a, za a iya samun daidaito da kafirai, a samar da za wata mahaɗa da za ta iya haɗa alaƙar mutane. Wannan alaƙar ba za ta taɓa haɗuwa ba, tunda Allah madaukakin sarki ya ce la tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya, kada ku riƙi maƙiyana ko maƙiyanku masoya. Su wa yake nufi? Kafirai. Tunda Allah ya ce maƙiyansa ne kenan, har abada ba za su taɓa zama wato masoya ba. Da haka Allah ya ce kada mu riƙe su a matsayin masoyanmu. Na'am. Yace fa ma zalu yuhaddisuna, manzo Allah bai gushe ba yana ta ba mu hadisi, yana ta ba mu hadisi, hatta zakara baban min al-maghrib, har manzo Allah ya ambaci wani babban ƙofa a maghrib, ma'ana yammaci, masirata ardihi, tafiyan faɗin sa shi wannan ƙofa, aw yasiru rakibu fi ardihi, ko kuma idan mutum ya hau abun hawa yana so ya kure ƙofar faɗin gate din, idan mutum yana so ya kure akan abun hawa yana tafiya 40 aw 70 am, mutum zai shekara 40 ne kafin ya gama, ko kuma zai shekara 70 ne. Ma'ana manzo Allah ya ambaci wata ƙofa a yamma, a yammacin duniya, cewa wannan ƙofa idan da mutum yana so ya kure fadinta daga lokacin da ya kama tafiya zuwa inda take ƙarshe akan abun hawa ma, zai shekara 40 ne ko 70 kafin ya kai ƙarshen ta. Bayan ya ambata musu wannan, kala sai ya ce, kala Sufyan, sai Sufyan ya ce, ahadur ruwa, ɗaya daga cikin waɗanda suka rawaito wannan hadisi, sai ya ce kibala Sham, ma'ana manzo Allah yana ba da labarin ƙofar tana ɓangaren Sham ne. A lokacin da yake ba su wannan labari, sai yake cewa khalaqahu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki shi ya halicci wannan ƙofa, yawma khalaqa samawati wal arda, a A lokacin da ya halicci sammai da kasai. Maftuhan, wannan ƙofa an yi ta ne buɗaɗɗiya li tauba, domin aiwa bayi tuba. Dama wannan hadisi muna karanta shi a ƙarƙashin babu tauba, da haka wannan gaban shine dalilin da yasa aka kawo hadisin. Duk abin da suka wuce a baya riba kafa ne na hadisin, amma malu shayi na hadisi shine wannan gaba, cewa wannan ƙofa duka an buɗe ta ne domin tuba. La yughlaq hatta tatlu ash-shams minhu, ba za a taɓa rufe wannan ƙofar ba har zuwa lokacin da za a ga rana ta fito ta wannan gefen da ƙofar take. A lokacin da za a rufe wa mutane ƙofar da za su samu tuba a wajen Allah. Wannan kenan ke nuna mana girman ƙaunar mu da Allah subhanahu wataala yake gare mu mu bai a kowane irin hali muke ciki da kowane irin laifi muke masa. Idan muka yi tuba ga Allah subhanahu wataala, Allah zai yafi mana laifukan. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin bayinsa masu rabon wato a tuba bayan laifi, kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya zama mai karɓan wato tuban mu a bayan mun aikata kusakurai da kuma bayan mun aikata laifuka. Za mu tsaya kan wannan hadisi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abin da ya zama kuskure cikin abin da muke na bayani, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuma ya yafe mana. Insha Allah ta'ala, kamar yadda aka sani cewa yau Lahadi akwai darasi na zauren ilimin tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda malamin mu kuma uba, Malam Gurama, sarkin malamai, yake gabatarwa. Kuma alhamdulillah, malamin ya iso, yana nan tare da mu. Yanzu mun yi sallar isha, za mu shiga wannan zaure. Muna fata yan uwa musulmi za su ba da haɗin kai wajen halartar zauren da kuma fa'idantuwa da abin da ake fa'idantar da mu da shi na tarihin annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.